Taskar Labarai. Saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana hujja ta ɗaya da ke nuna cewar watan Safar ba shi da ikon ɗorawa ɗan adam wata masifa. Da yake kuma akan ce komai nisan dare gari zai waye, can daga rundunar 'yan sandan jihar Kano za ku ji yadda rana ta ɓacewa wani matashi da ake zargin ya ƙuna a batun fashi da makami bayan da ya faɗa komar jami'an rundunar yayin da yake ƙoƙarin cika wandonsa da iska bayan sun tafka wani fashi sun kuma ƙwace maƙudan kuɗaɗe. Idan kuma shirin ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, za ku ji yadda wasu matasa 195 suka samu gurbi a gidan gyaran hali bayan da aka yi zargin sun tafka sata da ɓarna yayin zanga-zangar yaƙi da yunwa. Muna nan tafa da rahoton nan na mawaƙan dauri da ya saba zuwa a kowane mako. Idan kuma shirin ya ƙetara zuwa ƙasar Bangladesh, za ku ji yadda shugabar ƙasar ta gamu da tutsun 'yan ƙasa. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Ni Ibrahim Abdulhadi Falali, kantoman karamar hukumar Takai, a madadina kaina da al'ummar karamar hukumar Takai gaba ɗaya, ina yi wa mai girma gwamna Excellency Abba Kabir Yusuf jajen abubuwan da suka faru a jihar Kano marasa daɗi, marasa daraja, marasa mutunci, suka zo suka aikata abubuwa marasa kyau da sunan neman yanci. Ubangiji Allah ya kiyaye mana gaba, Allah ya kiyaye sake afkuwar wannan abun gaba. Kuma ina addu'ar Ubangiji Allah ka ganar da ɓata garin da suka yi da jagororin da suka sa su. Ubangiji Allah ya ganar da su su daina. Idan kuma ba za su gane ba, Allah ka fi mu sanin su. Ubangiji Allah kai mana maganin su. Allah ka fi mu sanin su. Duk al'ummar da ba sa son ci gaban jihar Kano, Ubangiji Allah kai mana maganin su. Allah ka kawo mana mutane na gari waɗanda za su ba mu gudunmuwa mu sauke nauyin da Excellency Abba Kabir Yusuf Allah ya ɗora masa, mu ma Allah ya ɗora mana a ƙananan hukumomin mu. Ubangiji Allah kai mana maganin dukkan wani makiri da azalimin da yake hana jihar Kano zaman lafiya, kuma Allah ya kawo mana ci gaba, kuma Allah ka kiyaye mu da sake afkuwar wannan abubuwa nan gaba. Na gode, ni ne naku kantoman karamar hukumar Takai, Ibrahim Abdulhadi Falal.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Sabuwar Kano ta dawo, ta daba babu mamaki.
Babu shakka, kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi, yana kira da babban murya ga manyan 'yan kwangila da ƙanana waɗanda ba sabunta takardar izinin gudanar da aikin kwangila wato lasin da su gaggauta sabunta takardar don ci gaba da samun aikin kwangila. Honorable Ibrahim Ali Namadi a irin alkawari da suka yi wa jama'a na cin moriyar dimokuraɗiyya, ganin al'ummar Kano na samun manyan kwangila da ƙanana da gwamnatin jihar Kano take bayarwa, hakan ya sa ma'aikatar bibiya ta ba da garaɓasa ga ƙananan 'yan kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu da ku hanzarta domin samun takardar shaidar izinin kwangila wato lasin don cin moriya ta kowane fannin kwangila, ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi na Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta damu ƙwarai da gaske ganin ana damawa da jama'ar ta Kano wajen samun ayyukan kwangila. Domin samun babban rabo na neman takardar aikin kwangila wato lasin ga ƙananan 'yan kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu, ku nemi ma'aikatar bibiya da ke kan titin Magajin Rumfa, lamba 21, Nasarawa GRA, domin cikakken ƙarin bayanin dama da gwamnatin jihar Kano ta bawa ƙananan 'yan kwangila. Sanarwa daga ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi.
Mai kamar zuwa Abba, gwamnan Kano uban aiki.
A ƙoƙarin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf na inganta kowanne fanni da samar da hanyoyin dogaro da kai a tsakanin al'ummar jihar Kano. Gabna ya samar da ma'aikatar ma'adanai da albarkatun ƙasa kuma ya danka jagorancinta ga haziƙin kwamishina Honorable Hamza Safiyanu Kachako. Babban nauyin da aka ɗora wannan ma'aikata shine tantance waɗanda gwamnatin tarayya ta ba su lasisin haƙar ma'adanai da samar da kyakkyawar dangantaka a tsakanin masu haƙar ma'adanai da al'ummar yankin da ake haƙar ma'adanan, kula da muhalli da nemo masu zuba hannun jari a wannan fannin. A saboda haka wannan ma'aikata take sanar da masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida.
Ba da su guje wa yin hakan, idan kuma sun ƙi to za su yaba aya zaƙinta. Ba a yarda kowa ya haƙi ma'adanai ba har sai gwamnatin jihar Kano ta tantance shi. Ma'aikatar ma'adanai tana kira ga kamfanonin haƙar ma'adanai da masu fasa dutse da su zo ma'aikatar domin a tantance su, a san abin da suke haƙa da ma'aikatansu da sanin masu kamfanin da kuma inda suke aikin haƙar ma'adanai. Haka kamfanonin su kawo yarjejeniyar da take a tsakanin su da al'ummar wajen da suke haƙar ma'adanai na samar musu da ayyukan raya ƙasa saboda haƙar ma'adanai da ake yi a yankin. Waɗanda kuma ba su fara haƙar ma'adanan ba su zo ma'aikatar ma'adanai domin ta tsara musu yarjejeniya a tsakaninsu da al'ummar da za su haƙi ma'adanan wajen samar musu da ayyukan raya ƙasa a dalilin haƙar ma'adanai a yankinsu. Ana kira ga dukkan waɗanda suka ga ana haƙar ma'adanai ko kuma baƙuwar fuska a yankinsu da su kai rahoton gaggawa ga jami'an tsaro mafi kusa ko kuma su kira lambobin waya 07060428558 ko 08099203277 ko su garzayo ma'aikatar ma'adanai da albarkatun ƙasa da ke gidan Murtala, ground floor.
Yanzu alhamdulillah, Abba, mun yaba da ayyukan da kake yi. Rawar gani.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Radio Kano a kan YouTube da kuma Radio Kano a kan Facebook. Kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alƙiyama zai bayyana hujja ta ɗaya da ke nuna cewar watan Safar ba shi da ikon ɗorawa ɗan adam wata masifa. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Mai Rana ya haɗa mana.
Wannan hujja ita ce ta yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da addu'ar ganin jinjirin wata idan ya kama, kuma yake roƙon alkhairin da ke cikinsa ya kuma nemi tsari da sharrin da ke cikinsa. Hakika da watan Safar ne kaɗai yake da wani abu mara kyau a cikinsa, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai za a ji yana roƙon tsari daga sharrin da ke cikinsa ya ƙyala sauran watannin. Mu sani waɗanda suka yarda wannan Safar yana ɗauke da masifu, ko aurar da 'yarsu ba sa yi a cikin watan saboda kururuwar shaiɗanun mutane da ke cikin al'umma. Allah ka ba mu ikon yarda cewa Allah ne yake ɗorawa kuma shi ne mai yayewa kuma shi ne mai azurtawa mai hanawa, domin sai mun yarda sannan za mu samu kwanciyar hankali da tsira a duniya da lahira. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada ya kuma sa mu dace. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar nan da ke da matsuguni a Bompai, rundunar ce ta baje kolin wani matashi da ake zargin kasurgumin ɗan fashi da makami ne mai suna Hassan Iliya, mai shekara 35 a duniya, ɗan asalin ƙauyen Alhazawa da ke yankin ƙaramar hukumar Musawa can a jihar Katsinan Dikko, bisa zarginsa da laifukan mallakar bindigar nan mai haɗari ƙirar AK-47 da kuma maƙudan kuɗaɗen da ake zargin na sata ne. Da yake yi wa Taska ƙarin haske dangane da nasarar da rundunar ta samu wajen kame kasurgumin ɗan fashin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa rundunar ta karɓi ƙorafi ne daga wani bawan Allah mazaunin ƙauyen 'Yan Daɗi da ke yankin ƙaramar hukumar Kunci a nan jihar Kano, cewa 'yan fashi sun yi dirar mikiya a gidansa har sun karɓe masa zunzurutun kuɗin da ya kai naira miliyan 15. Nan take kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya tashi 'yan sandan karta kwana da misalin ƙarfe 6 na safiya kuma suka kame matashin yayin da yake yunkurin arcewa akan wani babur. Kawo yanzu dai tuni jami'an 'yan sanda na jihar Kano suka kwato bindiga ƙirar AK-47 guda biyu da alburusai guda 47 da kuma zunzurutun kuɗin da ya kai naira miliyan 4,986,000, yayin da a gefe guda kuma rundunar ke ci gaba da faɗaɗa bincike domin gurfanar da matashin gaban kuliya ko ya gane da gari ake to. To a daidai lokacin da wancan matashi ke fuskantar tuhuma ko kuma faɗaɗa bincike a kansa da rundunar 'yan sandan jihar ta Kano ta ce tana yi, idan kuwa shirin na Taska kai tsaye ƙetara zuwa ƙasar Bangladesh. Rahotanni ne ke bayyana yadda wata mummunar zanga-zanga ta yi awon gaba da mulkin firaministar ƙasar ta Bangladesh, Sheikh Hasina, wadda ta shafe shekara 15 tana mulkin ƙasar.
Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa shi ya zaƙulo mana wannan labari.
Rahotanni sun ce Hasina mai shekaru 76, wadda ta mulki ƙasar tun daga shekara ta 2009, ta isa ƙasar India domin nema wa kanta mafaka sakamakon muguwar zanga-zanga. Mutane sun fantsama kan tituna cikin murna a ranar Litinin, inda wasu suka kutsa har fadar firaministan tare da wawashe kayayyaki a tsohon gidanta da ke Dhaka, babban birnin ƙasar. Shugaban rundunar sojin ƙasar Wakar Uzzaman ya ce za su fara tattaunawa kan yadda za a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. 'Yan awanni bayan saukarta daga mulki ne kuma shugaban ƙasar Mohammed Shahabuddin ya ba da umarnin sakin tsohon firaminista kuma jagoran adawa Khaleda Zia daga gidan yari. Ajiye mulkin Husaina ya zo ne lokacin da dubban masu zanga-zanga suka fantsama kan tituna na ƙasar suna ta neman lallai ta sauka daga mulki saboda dogon lokaci da ta shafe ana ta gallazawa al'ummar ƙasar ba ji ba gani. Kwana ɗaya kafin ajiye mulkin Hasina, an samu mummunar arangama tsakanin masu zanga-zanga da jami'an 'yan sanda, lamarin da ya sanadiyar mutuwa akalla mutum 90. Kimanin mutum 300 ne aka kashe a ƙasar tun bayan fara zanga-zangar. Bangladesh dai a watan da ya gabata ne ɗalibai suka fara wata zanga-zanga ta lumana suna neman gwamnatin ta yi watsi da tsarin raba daidai na ayyukan gwamnati, sai dai tun daga wancan lokacin lamarin ya ƙazance zuwa adawa da gwamnatin ƙasar baki ɗaya. Daga nan ne masu zanga-zangar suka koma kiraye-kirayen saukar firaministan daga kan karagar mulkinta. Sheikh Hasina 'yar shugaban ƙasar da ya kafa Bangladesh ce, kuma ita ce macen da tafi kowace irin mace daɗewa a kan gadon karagar mulki. Shekaru 15 da ta shafe a kan mulki. Akwai zargi mai ƙarfi a cewa mutane na ɓacewa, ana gallazawa masu adawa da gwamnatinta. Zarge-zargen dai na ta musantawa, ita kanta Hasinan ta musanta. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a dukkanin ƙasashenmu, Allahumma amin. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
Masu azancin magana dai kan ce kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka harbo ta. Can daga jihar Kogi kuma rahotanni ne ke bayyana yadda wasu mutane iyalan gida ɗaya har su shida suka cimma sa'i bayan da ake zargin sun ci wani abinci mai ɗauke da guba. Wakiliyar Taska Fatima Alkasim Nuraini na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Al'amarin mai matuƙar ban ta'ajibi gami da ban tausayi dai ya faru ne a yankin ƙaramar hukumar Adavi da ke jihar ta Kogi, inda iyalan 'yan gida ɗaya har su takwas ake zargin sun ci abincin da aka sarrafa da wani rogo wanda ake zargin gurɓatacce ne. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske dangane da iftila'in, kwamishinan lafiya na jihar ta Kogi, Honorable Abdulaziz Adams Adezi, ya bayyana alhininsa dangane da mutuwar mutanen, inda ya ce akwai zargin cewa iyalan sun ci abincin ne wanda aka sarrafa da wata fulawa da aka yi da wani rogo mai ɗauke da guba. Tuni dai likitoci suka tabbatar da mutuwar mutane shida, yayin da aka ci gaba da baiwa mutane biyu kulawa ta musamman domin ceto rayuwarsu. Tuni dai gwamnatin jihar ta Kogi ta baiwa likitocin kayayyakin da ake buƙata, kana kuma ta ce za a ci gaba da bincike domin gano musabbabin faruwar lamarin. To Allah ya kyauta ya jikan kuma wanda suka riga mu gidan gaskiya. Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja, Taskar Labarai.
To Fatima, Allah ya ji kan musulmi ya kuma kyauta namu zuwan. Cikin rahotonmu na mawaƙan dauri da ya saba kawo muku tarihin mawaƙan na dauri, a wannan makon ma wakilin Taska Abdulkahar Ado Abba ya shirya tsaf.
Allah ya yarda, Allah ya ma arziki dan yawo baban Sale maki mai sa ai mamaki.
Mana arziki.
Amin, dan yawo baban Sale na
Ƙara mana dan gaba.
Marigayi Alhaji Aliko Makaho, wanda ake yi wa laƙabi da Ali Mai Mandula, an haife shi ne a shekara ta 1920. Aliko Mai Mandula, wanda makaho ne mai matuƙar basira, ya shahara ne a fannin waƙa ta hanyar kiɗan gurmi, inda ya yi wa al'umma daban-daban waƙa, kama daga attajirai da direbobi da mata, da garuruwa da dama, wasu daga cikin masu riƙe da sarautu, baya ga 'yan uwansa mawaƙa da kuma yaransa abokan mu'amala.
Ubangiji kai mana sauƙi. Ya daɗe ne mana sauƙi, Allah da da mana baiwa. Koren gudu a baiwa zomo, in ya rage a baiwa barewa.
Masana harshen Hausa na yaba wa Ali Mai Mandula la'akari da yadda yake amfani da Hausa zalla wajen yin waƙe, inda yakan yi salo daban-daban na zambo da habaici tare da mayar da martani ko kuma zuga da taimakon wazirinsa mai laƙabin Cali.
Bismillah wahidin ahadin ya manzo. Allah mai maganin abokin gaba.
Abdulkahar Ado Abba Tudun Wada a Taskar Labarai.
To Abdul, fatan taska dai Aliko Makaho Allah ya kyauta kwanciya. Mai saurare, kada dai ka shafa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Ya Hayyu ya Qayyum ya Hannanu ya Rabbu ya Rahmanu ya Dayyanu.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Shugaban hukumar CRC na karamar hukumar Birni, Alhaji Labaran Shamba, a madadin sauran shugabanni na mika saƙon jajensa ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo da shugaban riko na karamar hukumar Birni da kansilolinsa dangane da al'amuran da suka biyo bayan zanga-zangar da aka yi, wanda wasu suka shiga cikinta suka haifar da rudani da kone-kone da kuma sassachen dukiyar gwamnati ta al'umma. Bisa haka ne Alhaji Labaran Shamba ke addu'ar Allah ke afuwarka a nan gaba, wanda kuma suka yi asara Allah mai musu da alheri. Shi kuma mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa ci gaba da jagorantar al'umma kamar yadda Allah ya ɗora masa. Haka kuma shugaban hukumar CRC na ƙaramar hukumar Birni, Dattijo Alhaji Labaran Shamba, na ƙara godiya ga mai girma gwamna da hukumar tsaro kan yadda suka ba da umarnin a mai da dokar hana zirga-zirga da ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma, wanda hakan zai taimaka wajen inganta rayuwar al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamna, ka cika jagora na gari. Wannan saƙon jaje ne daga shugaban hukumar CRC na ƙaramar hukumar Birni a madadin sauran shugabanni, Dattijo Labaran Shamba.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan maganar ma da ta yiwuwa a wancan lokacin yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
سياتي زمان لا يزال وأمتي وما قال في عيسى سلو لحزبه، فيا رب فاسلك بي وحزبي صراطه ولو كان قبض الجمر في قبو نهجه.
Kwamitin masoya Shehu Sani Auwalu radiyallahu ta'ala anhu da suka shirya taron makon mauludin Maulanmu Shehu Sani Auwalu radiyallahu anhu da za a fara a wannan Alhamis 8 ga watan Agustan da muke ciki zuwa ranar Asabar 10 ga watan Agustan wannan shekara, suna sanar da cewa an ɗage wannan taro saboda halin da ƙasa ke ciki. Da zarar kuma komai ya daidaita za a sake sanya wata sabuwar rana. Muna godiya, Allah i ba wa ƙasa Najeriya lafiya.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عبرق بدا نحو المرابع يلمع.
Inda yaro zai ilimi kuma ingantacce, sa sha'awo na makaranta ce da ta dace. Ɗabi'unmu da tarbiyyar yara a taƙaice.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta kare, kai su kawai.
To dakata Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa, ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka Alhaji Nura, a yanzu haka makarantar ai ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun.
Malamai da suka hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo, daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Je makaranta, 'yan yara mu je makaranta.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da YouTube akan Radio Kano. Can daga rundunar 'yan sandan jihar Jigawa da ke da matsuguni a birnin Dutse kuwa, rahotanni ne ke bayyana yadda al'amuran yau da kullum suka dawo daidai kamar yadda aka saba a faɗin ƙananan hukumomin jihar ta Jigawa 27, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa DSP Shisu Lawan Adam ya shaidawa Taska. Kawo yanzu dai dokar takaita zirga-zirgar da aka sassauta daga ƙarfe 5 na asuba zuwa ƙarfe 6 na yamma ta shafi ƙananan hukumomin jihar ta Jigawa takwas ne kaɗai, inda kakakin 'yan sandan ya ce al'umma na biyayya ga dokar. Har ila yau DSP Shisu Lawan Adam ya shaidawa Taska cewa tuni rundunar ta gurfanar da mutane 195 gaban kuliya bisa zarginsu da laifuka daban-daban masu nasaba da ɓarnatar da dukiyoyin al'umma da gwamnati da kuma laifin sata, har ma kuma sun sami gurbi a gidan gyaran hali, yayin da a gefe guda kuma jami'an rundunar ke faɗaɗa bincike kan waɗanda aka kame gami da karɓo kayayyakin da waɗanda ake zargin suka sibare. To wannan kenan. A nan kuma wakiliyar Taska Sadiya Gambo Suleiman ce ta jiyo mana ra'ayoyin al'umma kan jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi domin kwantar da hankalin 'yan Najeriya.
Idan dai za a iya tunawa, a Lahadin da ta gabata ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabi ga 'yan ƙasa kan batun halin da 'yan ƙasa ke ciki tun bayan fara zanga-zangar yunwa da ake gudanarwa a faɗin ƙasar nan. Sai dai kuma bayan gabatar da jawabin nasa, mafi yawancin al'ummar ƙasa sun nuna rashin jin daɗin su tare da rashin gamsuwa da bayanan da shugaban ƙasa ya yi a yayin bayanin nasa. Ko a Litinin ɗin da ta gabata, ƙungiyar dattawan Arewa ta bi sahun 'yan Najeriya da suka fito suka nuna rashin gamsuwa da jawabin na shugaban ƙasa. Akan hakan ne ta sa Taska ta bazama cikin birnin Kano domin jin ra'ayin yadda al'umma suka kalli jawabin na shugaban ƙasa.
Mu wannan jawabin nan da ya mana ko ɗaya ba mu fuskanta ba. Biliyonan kuɗin da ake magana da ya ba gwamna, kafin ya ƙaraso kanmu ma, ko ɗin 200 za a raba a jihar Kano, wallahi ba za ta zo kanmu ba.
Mu dai babban damuwar mu ɗaya ce, matasa suna zaune babu abin yi kuma komai ya tsada. Babban dai burin matashi yanzu dai rayuwar nan ba ta wuce abinci, sai kuma ya taso ya ga ya dan samu mahalli ya zauna. To kai kaɗai kana fama da kanka, ina zaka tunanin ka jawo irin matasa?
Su ma a ɓangaren 'yan mata ba a bar su a baya ba wajen bayyana ra'ayin.
Sunana Hajara Aminu Usman. Eh to, gaskiya ban fahimci komai ba. Bai yi magana akan matsalan da muke ciki.
Duk abubuwan da ya faɗa ban fahimci komai a kai ba. Yanzu abin da nake so kawai ni dai muna buƙatar cewar a sauko mana da kayan abinci, a zo kuma a sauko mana da fetur da aka sa shi ya tsada haka sosai.
Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
Yanzu kuma sai rahoton yadda take ci gaba da kasancewa a yankunan karkara a daidai lokacin da aka kammala zanga-zangar tsadar rayuwa da talauci da yunwa, tare da wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso.
Kawo yanzu dai yawan yawan 'yan kishin ƙasa wa'anda yawancinsu suka daɗe ba sa iya barci tun daga lokacin da aka fara nuna take-take da ka iya zamowa sanadin faruwar zanga-zangar da yanzu haka ake fama, sun haɗa kan har yanzu da sauran lokacin da idan 'yan Najeriya suka haƙura suka kuma rifata, hakan ka iya zamowa wani mataki na dawowar lamura bagiran daidai a maimakon ci gaba da tafiya a doron zanga-zangar da ba a taɓa ganin ƙasar da ta auka taskunta ba da sunan neman wata mafita, ƙarshe kuma aka kuma wanye lafiya. Cewar Janar Ibrahim Badamasi Babangida, da zanga-zanga a bar arziki ce ko kuma wata hanyar samar da daidaito, to da tuni Najeriya sunanta ƙasa biyu, Najeriya ta kudu da kuma Najeriya ta arewa. Tsohon shugaban gwamnatin sojin Najeriya ya ce ni da takwarorina da muka mutsuko ƙasar nan wa'anda muka rage a raye ba ma jin wani daɗi.
Ainin bisa yadda wasu daga al'amuran manyan biranen Najeriya suka fara ɗaukar ɗumi, al'amarin da ke bisharar mazauna garuruwa da kuma yankunan karkara ba sa wani jin daɗi, hususan yadda zanga-zangar ta ɗauki salon faɗawar wasu daga kangararrun 'yan ƙasa akan kayan al'ummar da basu ji ba basu kuma gani ba. Za ka dai rahotanni sun tabbatar yawa-yawan ƙauyuka da kuma manyan garuruwan da ke kusa da helikwatar wasu daga cikin jihohin ƙasar nan yanzu haka suke iya aiwatar da hada-hadar karɓar dubun dubatar mutane a ɓangaren kare kainar nema da sauran harkokin da aka saba kukutawa ana yi da nufin tsira da mutunci. Binciken da majiyar Taska ta yi a jihar Kano ya nuna ƙananan hukumomin da ke kusa da babban birnin jihar ta Kano na kan gaba a karɓar dubun dubatan mutane, biyo bayan ganowa da aka yi daga duk kusurwoyin da mutum ya nufo Kanan Dabon, birnin Kanan baya iya shigowa kai tsaye a sanadin zanga-zangar. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To Aliyu, sannu da ƙoƙari. A nan kuma ci gaba da alhinin rasuwar mai ɗakin guda cikin ahalin Taskar Labarai kuma wakilin Rediyo Kano a fadar mai martaba Sarkin Kano, Jamilu Sani Darma, mai riƙon shugabancin gidan Rediyo Kano AM da FM, Comrade Abubakar Adamu Rano, ya jagoranci tawagar shugabannin sassa zuwa ta'aziyya, inda ya yi fatan Allah ya gafarta mata, ya baiwa 'yan uwa da shi Jamilun da ma abin da ta bari haƙurin jure rashinta. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiru ne ya tattara mana sauti, Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.